Shugaban ƙasa ma da Najeriya da ECOWAS ba ta da hurumin da za ta shiga ƙasar Nijar da yaƙi, ba ta da shi ta kowace fuska. Abinda dokar ta ce, cewa ta yi maido da zaman lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Mansur Datti Rufa'i, malami a Kano State Polytechnic, a College School of Management Studies Department na Public Administration. Asalin yadda wannan dambarwa ta fara, ta fara ne daga lokacin da wa jami'an tsaro na fadar shugaban ƙasar Nijar suka kame shugaban ƙasar Nijar, suka tsare shi zuwa kwana 2 kafin su sanar da sun yi juyin mulki. Daidai wannan lokacin shugabannin haɗaka ta yammacin Afirka wacce ake cewa ECOWAS suna tarurruka, wanda a cikin tarurrukan nan nasu sun saka wata doka ta maido da mulki ga farar hula. Duk sanda aka yi juyin mulki, suna ganin haramtaccen abu ne shi. Kuma shugaban ƙasar Najeriya, kasancewar ita Najeriya ita ce giant uwa maba da mama ta ƙasashen yammacin Afirka, kuma shugabanta sai ya zama shine shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuma ita wannan ƙungiya tana da wata ƙungiya ta tsaro da take ƙarƙashinta wanda ake ce mata ECOMOG. Kuma ECOMOG ɗin nan da Najeriya da Nijar ɗin duk suna ciki yarjejeniya na ita wannan ECOMOG ɗin. Wato sojoji ne na haɗaka waɗanda za su maido da zaman lafiya yayin da aka samu ɓarkewar tashin hankali ko rikici a waɗannan yanki ko kuma a waɗannan ƙasashe da suke abokantaka da ƙawance a yammacin Afirka. Wannan shine ya jawo hankalin su shugabannin ECOWAS, ko kuma da Faransanci da ake ce musu CEDEAO, su jawo hankalinsu cewa lallai za su maido da zaman lafiya. To sun yi tarurruka iri-iri. A cikin tarurrukan suka ce kowace ƙasa ta koma ta yi nazari akan yaya za ta ɓullo wa wannan lamarin. To alal haƙiƙanin gaskiya, babu wata ƙasa a cikin ƙasashen nan na yammacin Afirka wacce ta yi yunƙurin ta maido da shugaba Bazoum na ƙasar Nijar kan karagar mulkinsa ta amfani da soja, ƙarfin soja. Hasali ma ƙungiya suka kafa wacce take ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Yakubu Gowon, da kuma mafi girman ɗaukakar sarakuna a arewacin Najeriya, wato mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na biyu. To sai tambayar ka gaba ta biyu. Wannan shine abin da ake ce masa shimfiɗa akan wannan rigima ko kuma wannan dambarwa da take neman ta kunno kai. Sai tambayar ka ta biyu, menene ma isa Najeriya ta fi tsanantawa a cikin wannan buƙata? To gaskiya dalilan ba za su haura ƙwaya uku ba. Na farko, karance abin da muke ce masa theory. Akwai wani theory da ake ce masa contagious effect. Da Hausa ana ce masa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ma kai gaggawa ka shafa wa naka wuta. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, zahirin gaskiya ma bai haura kwana 60 ba wannan, bai ma kai kwana 60 ba wannan dambarwa ta ɓullo. Kuma yanzu ne yake shirin shiga karagar mulki, yanzu ne yake jin daɗin ƙaunar kujerar nan. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai gaskiya. Amma kuma na biyu, waɗanda suke ba shi shawara, mashawartansa da 'yan majalisunsa da duk wanda yake dangantaka da alaƙa da shi, gaskiya kusan sabo ne, bai ƙware wajen riƙon mulki da sasanci ba. Saboda haka wannan ya zama dalili na biyu. Dalili na uku kuma, gaskiya akwai waccan kalmar da na faɗa, shine shugaban ƙasa a duk abin da ya shafi ƙasar Nijar, babu mamaki duk motsi na gaba Najeriya zai samu. Ga misali, ita Nijar da kake jinta, kashi 80 cikin ɗarinta arewacin Najeriya ce. Arewacin Najeriya kuma kashi 80, kai kashi 100 cikin 100 ɗinta Nijar ce. Duk sun haɗu, asalinsu guda ɗaya, komai nasu guda ɗaya. Ƙarewa ma yankin yanki ne na masarautar Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shugaban wanda ake izina da shi wajen kafa arewacin Najeriya shine Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Shi kuma Shehu Usmanu Ɗan Fodiyon nan cibiyarsa ma yanzu tana binne a ƙasar Nijar. Mutumin Maratta ne ta ƙasar Nijar, ko kuma in ce ta ƙasar Gobir ɗin Nijar, wanda rigima da dambarwa ta jihadi ta sa ya yiwo hijira ya dawo Sokoto. Shi ne ma ya kafa Sokoton. To kuma ga shi wannan yana cikinsa, kabarinsa ma yana Sokoton. Kuma zuriyarsa har yanzu suke mulki a arewacin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Sai abu na biyu shine, idan ka duba wata alaƙa dangantaka da Nijar, duk duniyan nan na gaya maka babu wata ƙasa da idan abu ya taɓa ido, abu ya taɓa hanci, ido zai yi hawaye kamar ƙasar Najeriya da Nijar. Alaƙar tasu ta wuce duk iyayen da kake tsammani, banda alaƙar addini, ga alaƙar zamantakewa, ga alaƙar cinikayya, ga alaƙar auratayya. Ba zan yi wani ittifaƙi ba, amma duk wanda yake ɗan arewacin Najeriya ne, in ya zauna ya kasa kansa ya tagumi, zai ga cewar yana da ɗan uwa ko ƴar uwa ko amini ko masoyi wanda yake mazaunin ɗan asalin ƙasar Nijar ne. Haka ita ma ƙasar Nijar ɗin. Bana manta ma har wani mawaƙi yana yin waƙa ta Najeriya da Nijar duk ɗai suke. Ya yi wannan waƙa ne tun wajen 1950 da wani abun. Da 50 da wani abun. To kaga ashe cewar akwai alaƙa mai tsawon gaske tsakanin arewacin Najeriya daga baki ɗayan ƙasar Nijar. Sai alaƙa ta biyu. Ita Nijar Allah bai sa yanki ne mai arziki ba. Saboda haka tattalin arzikin Nijar, banda ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, ta yi musu wakaci wakatashi, to ita ƙasar Nijar tattalin arzikinta kashi 70 na siye da siyarwarta yana ta'allake da Najeriya gaba ɗayanta, kuma yau ba arewacin Najeriya ba. Misali, ba na tsammanin ƙasar Najeriya za ta iya fitar da iya adadin alƙaluma na ɗan Nijar da yake zaune a ƙasar Legas da ƙasar Yarabawa da ƙasar Inyamuri. Kusan in ce akwai wato sana'o'i ƙanana, ƙanana, ƙanana waɗanda a yau ɗin nan in ɗan Nijar ya tawaye, wannan sana'ar in za ta iya halaka mutanen Najeriya, to za ta halaka su. Kamar abin da ya shafi gadi. In ka je Legas, duk gida za ka tarar akwai mai gadi kuma ɗan Nijar ne. Sannan banda 'yan shekarun nan baya-baya, ita ƙasar Nijar, 'yan ƙasarta da su ne suke da mulkin mallaka na canjin kuɗi a yammacin Afirka gaba ɗaya, har da Najeriya, har da Legas. In ka je Legas za ka tarar da abin da ake ce masa BDC ko Bureau de Change, to za ka tarar kashi 90 cikin 100 'yan Nijar ne. Waɗannan mutanen da ake ce musu Zabarmawa ne. Kuma sannan suna da manya-manyan ƙabilu. Akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Larabawa, akwai Zabarmawa, akwai Adarawa, amma su ba sa wannan bambancin. Su kawai in kai ɗan Nijar ne, ɗan Nijar ne. Kuma akwai lokacin da ƙasashen waje suka matsa wa Najeriya, Nijar ita ce ƙasar da ta fara jan kunne akan fa su ake matsawa ba 'yan Najeriya ba. Malam Hussein, na farko abin da zaka sani, shi shugaban ƙasa ma da Najeriya da ECOWAS ba ta da hurumin da za ta shiga ƙasar Nijar da yaƙi, ba ta da shi ta kowace fuska. Abin da dokar ta ce, cewa ta yi maido da zaman lafiya. Shi kuwa maido da zaman lafiya yana faruwa ne yayin da 'yan cikin ƙasa a tsakaninsu suke yaƙi. Ba wanda ya taɓa jin labarin cewar 'yan Nijar suna yaƙi a tsakaninsu, balle Najeriya ta shiga, balle ECOWAS ta shiga. Maido da zaman lafiya shine yayin da aka samu abin da ake ce masa break out na conflict ko crisis. Juyin mulki ba yana nufin tashin hankali ba. Kafin Najeriya ta iya shiga wannan ƙasar, sai ta shiga ta yi referendum a ƙasar Nijar in za ta iya. Sai ta tambayi 'yan ƙasar, mu shigo mu taya ku yaƙi, a yaƙi kuke ko kuwa? To kaga wanda Najeriya ba ta yi ba. Sannan abu na biyu, ita ECOWAS ba ta da hurumin ita ma da za ta shiga wata ƙasa kowace iri ce a yammacin Afirka da rundunarta ta ECOMOG ta ce za ta yaƙi wannan ƙasar, ma damar ba wannan ƙasar ce ta nemi ita ECOWAS ta zo ta shiga ba.
Saboda haka ka ga ma'ana yaƙi ne kawai tsakanin Ahmad Bola Tinubu da makarrabansa da yake so ya jefa Najeriya a cikin wani abu na yaƙi. Mafi mahimmanci shine ita ƙasar Najeriya a cikin dokarta ta rayuwar ƙasar waje, ma'ana abin da ake ce mata foreign policy, doka ce cewar ba za ta tsoma baki a cikin wani abu da ya shafi hurumi na wata ƙasa ba ta yammacin Afirka ko ta duniya gaba ɗaya. Abin da ake ce mata intervention a cikin crisis na wata ƙasa, Najeriya a cikin foreign policy ɗinta ba ta da wannan. To shi ya sa ma shi kansa shugaban ƙasar ya yi tunanin kafin ya auna, Allah ya taimake shi, kafin ya shiga dama 'yan arewacin Najeriya sun gaya masa, sun fito ƙarara ta bakin Sanata Kawu Sumaila, ya ce mu 'yan arewacin Najeriya ba za mu shiga cikin wannan dambarwar ba, saboda babu abin da ya haɗa mu da ita, babu abin da ya haɗa Nijar da juyin mulkin a Najeriya da juyin mulkin ƙasar Nijar. Abu ɗaya ne ya haɗa su kawai, abota. Nijar abokiyar Najeriya ce. Nijar ta sha tarewa Najeriya faɗa. Sanda ana yaƙin Biyafara, lokacin arewacin Najeriya da Inyamurai, waɗanda ake cewa Inyamurai, suna rigima, duk duniya kowa kwayewa Najeriya baya banda ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ce kaɗai ta zo ta taimakawa arewacin Najeriya. In za a shigo da makamai, ta Nijar ake shigowa. Kai, hatta ƙasar Biyafaran in za a shige ta daga arewacin Najeriya, ta Nijar ɗin ake zagayawa a yau shan kai a shiga ƙasar. Ta sahalewa Najeriya sauka da tashi na jiragen yaƙi na Najeriya. Ta sahalewa Najeriya shigo da fita da makamai. Ta sahalewa. Babu wani dalili yau don suna yaƙi a tsakaninsu, suna faɗa a tsakaninsu, madadin Najeriya ta shiga ta daidaita, ta kawo hanyar daidaito da hanyar sulhu, to kuma sai ta shiga ta nuna, za ta nuna ƙarfin yaji, za ta nuna rashin dattako, ta shiga ta yaƙi ƙasar Najeriya. Hakika yaƙi da ƙasar Nijar kamar Inyamuri ne wanda yake yaƙi da ƙasar Najeriya yau a dalilin arewa, yau kuma ya zo ya ce zai yaƙi arewacin Najeriya, kuma sannan ƙasa ta sahale masa ta ce zo ka yaƙe ta. To wannan yana ɗaya daga cikin wannan. Sannan kuma zancen gaskiya, shiga cikin yaƙi a yanzu, musamman shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ba nasa ba ne. Yana rake sabon yanka, sabon shigowa cikin gwamnati. Duk da yake ana ganin ba a taɓa samun gogagge da siyasa, ƙwararre da aikin gwamnati wanda ya shigo cikin siyasar Najeriya ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙarnin kamar Ahmad Bola Tinubu ba. Amma duk da haka wajen yanda zai kama ya saba ya juya a nan wajen, gaskiya yana yunƙurin ya kada kansa, domin a halin yanzu da ake ciki, don da ba mu taɓa ma ɓangaren tattalin arziki ba. A ɓangaren tattalin arziki, Nijar ita ce take da boda mafi girma, ita ce take da boda mafi girma a duk duniyar nan, boda da ƙasashe da dama a duk duniya ita ce ta ɗaya. To a ta ɗayan ma da take da waɗannan girman bodar tata, da Najeriya ta fi maƙwabtaka, kashi 70% na bodojinta suna da alaƙa da ƙasar Najeriya. Ta ɗauko tun daga ƙasar Kebbi, bata dire ba sai da ta ƙare ƙarshen Najeriya ta ɓangaren gabas arewa maso arewa, ma'ana sai da take har Diffa. Diffa kuma makociya ce, Diffa asalin ma Diffa ƙasar Maiduguri ce. Saboda haka Nijar tana da alaƙa da Najeriya ta tattalin arziki. Duk abin da Nijar take mora ko kuma Najeriya take mora mai sauƙi, daga Nijar yake shigowa ko daga Najeriya yake shigowa. Duk da rufe boda da aka yi, wannan alaƙar ba ta sako-sako. Najeriya ba ta gwaninta ba, domin idan ka duba ƙasashen da suke yaƙi ma na gaske tsakanin Rasha da Ukraine, duk ba a daddatse irin waɗannan abubuwan ba. Ba a datse da shiga abinci ba, ba a datse da wutar lantarki ba, ba a datse da ruwan sha ba, ba a datse da iskar gas ba. Duk har yanzu suna nan suna yi, kuma yaƙi ake yi ja katitir da makamai mugwaye ma. Amma Najeriya nan da nan kamar dama so take a shafa, aka datse. Labarin da yake samu na wani malami, wani bawan Allah ya ce a taya su addu'a, ya zo ya sai albasa daga Najeriya tirela 20, yanzu duk ta riɓe akan boda. Kuma wannan abun ba zai ɗore ba. Yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ba zai ɗore ba. Duk ran da ɗan Nijar ya wa ɗan Najeriya tawaye, za a sha wahala, saboda su ne suke ɗauke da mafi yawancin gadi na kashi 60 cikin 100 Na ƙasashen da suke nan Najeriya gabaki ɗayanta.
To dakta,
Kuma su suke siyan mafi yawancin kai duk abincinmu da zai fita. In baka da ƙarfin fitar da shi ta mota, a ta jirgin sama, to ta mota ake fita da shi, ya bi ta Nijar, wani zubin ya bi ta Burkina Faso ya shiga ƙasar Togo ya fita, wani bin ya miƙe ta bodan Malanville ya shiga ta cikin Benin Republic, ya hau jirgin ruwa ya kama ya tafi. To amma yau an zo an rufe shi dare ɗaya. Ba a duba tattalin arzikin Najeriya ya za a gurgunta shi ba, ba a duba abubuwa da suke abubuwan da ake ci musu essential services na tattalin arziki, yaya za a buɗe musu boda su motsa ba. Amma Najeriya nan da nan ta datsa wutar lantarki nan da nan. Wato an taɓa yin wani shiri lokacin Ahidjo yana shugaban ƙasar Nijar. Najeriya ta ƙoƙarin ta yanke tattalin arziki da Amerika, saboda haka za ta ba wa ƙasar Rasha dama. Sannan ana abin da ake ce masa yaƙin ruwan sanyi. Ƙasar Nijar, Amerika ta zo ta ce muna son ku ba mu dama mu gina muku dam. Najeriya suna da dam, su yi wutar lantarki kuma ku yi noma kuma kamar yadda Najeriya take yi, saboda ruwan da yake gangarowa Najeriya daga Nijar yake tahowa. Sun shirya za su yi wannan abin. Ƙasar Najeriya ta ce idan kuka yi, mu ma kun kashe Shiroro Dam, kun kashe Kainji Dam, in kuka datse mana ruwan da zai zo, ku zo mu kulle yarjejeniya, in mun samar da wutar, tun da ba ku da ƙarfin da ku samar da ita, mu san muku. Har yanzu akan wannan yarjejeniyar ake. Amma yau dare ɗaya shugaban ƙasar Najeriya, kuma mutumin da ya kasa tsaro na Najeriya, ƙasar da ta kasa ba wa 'yan ƙasar ta tsaro, kullum a ce Turji ya kama, kullum a ce wane ne ya kama, mutane ana cinikinsu kamar dabbobi. Yau kuma an ce wai wannan ƙasar ita ce za ta je ta kai ɗauki wata ƙasar. Yaya ƙasar da bata iya yaƙi da 'yan tsiraru da ba su wuce mutum 2,000 ba ko 3,000 ita ce za ta farma wata ƙasar? To a ina za a samu kuɗin? Kuma tattalin arzikin ƙasar Najeriya zai shiga cikin bala'i, saboda yaƙi musiba ne. Yaƙin da babu ruwanka, babu abin da ya fi kyau da shugabancin Najeriya shine idan suna tsoron afkuwar wannan abin, to akwai abin da yake sai a nemi shawarar sojoji. Duk sojan da yake Najeriya babu wanda ya ba da shawarar cewar a shiga wannan yaƙin. Duk wani ɗan majalisa da yake Najeriya da masanin tattalin arziki, babu wanda ya ba shugaban ƙasa shawarar ya shiga wannan. To don me zai datse wuta? Don me zai shiga yaƙin? Don me shi da kansa ba zai tashi ya taka ya je ya samu shugabannin ƙasar nan ba? Yaya za mu daidaita? Idan abin alheri yake so ya yi, na farko shine ya karɓo shi shugaban ƙasar Bazoum ɗin ya taho da shi Najeriya, sannan a shiga cikin yarjejeniya. An san dai ba kashe shi za a yi ba, an san an yi wani hoɓɓasa ta demokaradiyya, kamar yadda shugaban ƙasa Sani Abacha wa Ahmad Tejan Kabbah na ƙasar Saliyo. Ya je ya karɓo shi, ya dawo da shi Najeriya, ya ba shi zaman lafiya, har yarjejeniya ta kai cewar aka sake kawar da mulkin sojan, aka kuma kafa farar hula. Kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa, har gwamnatin Najeriya sai ta ɗanɗana kuɗarta. Abin da ya sa ba zan baka kiyasi ba, saboda babu wanda ya isa ya kiyasin wa ya fi morar wani tsakanin Najeriya da Nijar. Da akwai wannan kiyasin, sai ka ɗora a wannan ma'aunin, iya adadin kiyasin da suke moran Najeriya, iya adadin ɗanɗana kuɗarsu za su yi. Iya adadin da Najeriya take moran Nijar, iya adadin ɗanɗana kuɗarta za ta yi. Amma fa Najeriya za ta yi safarin da yawa, za ta sha wuya da yawa, saboda za ta sha wuya tunda za a kashe mata sojoji, dole ne. Haka kawai wata ƙasa tana faɗa ki tura sojojinki a kashe su. Na biyu, za ta shiga ƙunci na tattalin arziki, saboda akwai mutanen da sana'a, akwai mutumin da kullum yana abin da ake ce masa sabata juya ta na hannun jari da kuɗi na sama da miliyan 100 tsakanin Najeriya da Nijar, mutum ɗaya kawai. To kuma kullum sai ya je Nijar, kullum kuma sai ɗan Nijar ya shigo Najeriya da irin wannan cinikayyar. To mutane nawa ne za su faɗa cikin bala'i, za su faɗa cikin ibtila'i? Kafin ƙasa ta faɗa cikin wannan yaƙin, kamata ya ta tsaya ta yi duban ta natsu, a auna a gani, wai ma menene, ina ruwanmu ne? Najeriya tana cikin ƙasashen 'yan ba ruwanmu na duniya tun 1962. To yanzu kuma Najeriya gashi ta shigo cikin 'yan mu muka fi ruwa. Kar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ce ai Najeriya ta taɓa shiga. A'a, Najeriya ba taɓa shiga cikin rikicin juyin mulki ba. Rikicin da ta shiga shine rikicin cikin gida da ake yi tsakanin wani tsagi na soja da no tsagi na soja. Shi Najeriya ta je ta kai wa ɗauki a Liberia, shi Najeriya ta je ta kai wa ɗauki a Saliyo. Kuma shi duk duniya take kai wa ɗauki. Amma ba rikici na wane ya juya wane sai na da shi ta dole ba. Babu abin da ya haɗa dawwaman mulkin ƙasar Nijar ta demokaradiyya da ta Najeriya.
Ya danganta da yanda ka shirya alaƙarka da mutanen ƙasarka, da yanda ka shirya alaƙarka da gwamnatin soja, wato sojojin da suke jan ragamar sojanci a Najeriya. In ka samu sojanci ka kyautata musu, ka yi aiki na gari, soja babu ruwansa, ba dole ya dawo ba. Ai babu wanda ya san abin da zai, saboda ya kai buƙatar cewar a bashi dama ya amfani da sojan Najeriya ya shiga yaƙi, sun ce a'a, sanatoci. Saboda haka babu wanda ya isa ya faɗi ƙarshen abin da kuma zai iya aikatawa. Mutumin da bai yi izina cewar me zai haifar da me wani amfani, shi kawai ƙwanjinsa da ƙarfinsa da yawan sojansa da tarin kuɗin da yake samu, musamman da ya cire tallafin mai. Amma ƙasa tana cikin yaƙi, ƙasa tana cikin ha'ula'i, ka je ka sake janwo mutane jangon ɗin shiga yaƙi. Na tabbata ba za a bar shi shiga yaƙin nan ba. Kuma na yi imani in an shiga, tunda ba mu tattauna wannan ɓangaren na abin da ake ce masa international politics ba. Wannan yaƙin shi muke ce masa proxy war. Yaƙi ne tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Rasha, tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Rasha, waɗanda su ne iyayen gidan shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, da Faransa da Amerika. Ba shi da iyayen gida sama da waɗannan guda ukun, Ingilishi, Faransa da Amerika, wanda su suka tura shi ya shiga cikin wannan yaƙin. Duk yanda kai ka hana shi yaƙin nan sai ya shiga, saboda shi ne kawai zai biya ladan gaban abin da suka yi masa wajen dawo da martabarsa da kuma ba shi ikon ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Shi ya sa har yanzu bai yi wata 2 da rantsawa ba, amma ya je Faransa ba adadi. Ban san iya adadin zuwansa ba, ya kai biyu ko uku. Saboda haka ba zai taɓa yafewa ba. Kuma yana daga cikin abin da za ka san cewar yaƙin na haɗaka ne ko kuma yaƙin na cushe ne. Ai babu abin da ya haɗa ƙasar Amerika da ƙasar Faransa da ECOWAS, amma da su aka yi taron mitin ɗin. Me ya kawo su, ina ruwansu? Tsakaninmu da su kowanne akwai kilomita sama da dubu goma goma. To amma sun tsallako saboda suna da alaƙa ta tattalin arziki, kada a bawa Rasha dama ta shiga kamar yadda aka hana wannan, amma jiki fa magayi. Kuma da aka wannan aka ce me ya sa ki tsoron Allah, ta ce wannan farin gashin da na gani a cikin buzu da na gani a cikin masallaci. Tun daga ƙasar Sudan nan an je an haɗa su yaƙin da ba san me ya kai su ba, sun shiga cikin bala'i, sun shiga cikin halin ha'ula'i. Idan Najeriya ba ta ɗauki waɗannan misalan ba, da yanda ƙasar Amerika da Faransa suka zuga 'yan Libya suna cikin aljannar duniya, suka shiga suka yi yaƙi da junansu, aka karkashe na karkashewa, aka watsa ƙasar. Idan Najeriya ba ta yi izina da ƙasar Sudan ba, idan Najeriya ba ta yi wadda ita ma alaƙarta da Rasha ta jawo ƙasar Amerika ta yi amfani da waɗansu shugabannin yaƙi, aka shiga cikin yaƙi, har yanzu suna cikin halin ha'ula'i. Da a kusan Najeriya, Sudan ta fara fita daga cikin talauci, ta fara tsayawa da ƙafarta, amma ƙasar Amerika ta hannun amfani da hannu ta shiga ta fata-fata da ƙasar. Yanzu ba wanda yake tuna ma ƙasar balle ya sha'awar zuwanta. Ni saƙona a mai nazarin wannan yaƙin, ni ina ba wa Najeriya haƙuri ta haƙura kar ta shiga cikin wannan yaƙin. Gwanda Najeriya ta koma ta zauna a teburin sulhu. Yaya za ta taimaki ƙasar Nijar yanda Nijar ta taimaki Najeriya a shekarun baya? Yaya Najeriya za ta shiga ta daidaita tsakanin masu faɗa a tsakaninsu ko kuma waɗanda ake suka juyin mulki wanda ake ce masa bloodless coup d'etat, juyin mulkin da babu zub da jini ko guda ɗaya. To yaya Najeriya za ta shiga ta tabbatar ta sun kare mutuncin ƙasar Nijar, sun kare mutuncin gwamnatin Nijar, kuma sun shiga daidaito? Menene matsalar? Matsalar demokaradiyya ce ko matsalar shugaban demokaradiyya ne? To yaya za a dawo da mulkin farar hula a ƙasar Nijar? Idan ba za a samu wannan ba, to Najeriya ta dawo ta yanda za ta ƙarfafa bodarta, ta ƙarfafa tsaron cikin gida, ta ƙarfafa aikin soja yanda ita ma ba zai shafe ta ba.